Isa rayuwar duniya idan ta ruɗi mutum, biyu babu yake. Ita dai rayuwar duniya da ka ganta, can tsarin da Allah ya mata, dama babu settling a cikinta. So yadda za ka ɗaga ido ka kalli mahaifinka yau shekaransa 60 60 da yana neman abin da za a yi cefane, to tun ran da ya auri mamanku yake cefanen. Kaga dai cefanen nan inda ana ritaya ya kamata wa'yansu su yi, saboda sun jima suna yi, haka ne. To idan ka ce neman abinci ne zai hana tsaye da sallah, yaushe za ka gama? Zai gamu? Ba zai gamu ba. Gidan lahira, gidan aljanna, Allah nan da ya kira ta Darus Salam, ya shirya komai. Ko ruwa za ka sha ba zai kware ka ba, saboda an yi settling komai. Amma a duniya wallahi yaudarar kanka za ka yi. Duk tudun da ka gani baka isa ka hau doron duniya ba, duk wayonka, duk su Fir'auna haka suka bar duniyan nan da bacin rai. Mulki kowane irin mulki ne sun samu, su Ƙaruna duk kuɗin da ake samu sun samu, dama kowace irin dama ce su Hamana sun samu, amma wallahi duk da bacin rai suka bar duniya. Saboda kar ka ɗauka in kai tela ne ka karɓi kuɗin mutum kai wa dare shi wai za ka yi settling ne, ɓata lokacin ka kai. Idan kai kafinta ne ko kai electrician ne, an baka aiki ka yi overestimate ka kakkara, in miliyan 100 ka ƙara ba za ka yi settling ba. Wallahi ba za ka yi settling ba. Ba za ka yi ba. Kawai za ka yi ta tara ma kanka kaya ne kuma buƙata ba ta biya ba. Mun karanta satin da ya wuce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata, nisan kwanan al'ummata, Annabi ya ce shekaru ne daga 60 zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalika, Annabi ya ce mafi ƙarancin su ne suke tsallake shekara 70. Muka ce ka ɗaga ido ka kalli masallacin ku in an sallame, duk masallacin waye mai shekara 80? Idan ka ga babu, to kai ne da a barka ka yi shekara 80 a masallacin? In dai yanzu a masallacin ku an yi sallama, ka duba baka ga ɗan shekara 80 ba, to kai ne da a bar musu a masallacin in an zo duba ɗan shekara 80 ɗin a ganka? Kuma saura ma shekara nawa a 60 zuwa 70 ɗin, kuma har yanzu baka fahimci inda ya kamata ka dosa ba? Ka ga mutum shekaransa 60, duk abin da za a yi a cuci jiharsu da hannunsa a ciki. Shekara 60, wani ya haura 60, duk badakalar da za a yi na cutan al'ummar ƙasarsa da hannunsa a ciki. Kaga ai basira ta ɓace. Basira ta ɓace. Ya shekara 60, ya shekara 55 a duniya, duk badakalar da za a yi a ƙaramar hukumarsu da hannunsa a ciki. Ka gani, kaga ai shekaru sun yi gardama. In dai ka yi waɗannan shekaru, yau kana da 'ya'ya har kana da jikoki, amma baka bar zaluntar wannan al'ummar da ka haifa kai jikoki da su ba, ai ka ji kunya. Kuma na daga cikin hikimar Allah, idan dukiyar al'umma ka sata ko wata hanya ka bi na zalunci ka tara dukiyar, sai ka ɗauki ɗawainiyan 'ya'yanka da dukiyar da iyalanka, ka san ukubar da Allah ke musu, sai ya cire tausayinka a zuciyar 'ya'yan. Allah, duk ɗan da ka ciyar da shi haram, ƙarya ne ya ji tausayinka. Ƙarya ne ya ji tausayinka. Za ka iya ka je accident ne ya faru da kai, kwananka 3, 5 a asibiti, wallahi sai kwana 2 bai je kanka ba, kuma duk sace-sacen saboda su kai. Don Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Ɗaya daga cikin ukubar Mai ciyar da iyalansa haram, ɗaya daga cikin ukubar da Allah ke mai, sai ya cire tausayinsa a zuciyar iyalan. In matarka ce, kar ka ɗauka kai ne damuwanta, jiran gadonka take yi, ba ta tausayinka. Idan 'ya'yanka ne, jira suke ka kwanta dama. Da za a ta da kai bayan ka mutu, ka ga rigimar da suke yi a kan dukiyar, da za ka sha mamaki. Kar ka yadda ka nemi kuɗi ta hanyar haram don ka ba mu wani ya ci. Kowa ya je ya nemi nashi. Kai ubanka ne ya bar maka abin da kake ci? Haka ne. To don me za ka saci kuɗi ka ba ma 'ya'yanka? Kai babanku ne ya tara maka abin da kake ci? Abin da ke kanka, ka ba su ilimi, ka ba su tarbiyya, ka nuna musu sana'a, kowa ya je ya nemi nashi. Amma ba kai ne mai lodo kuɗin jama'a ka zo kana tara musu. Jama'a mun fahimta? Allazina takadu dinahum la'iban wa lahawan. Allah ce su ne suka riki addinin su wasa da shagala, wa garratumul hayatud duniya, rayuwar duniya ta ruɗe su. To dama mutum in ya ruɗu haka ne, haka ne. Magani za a iya cire kuɗi, za a sayi magani a kai ƙauyuka ko asibitoci, a je a raba kuɗin gida biyu ko uku, a cinye biyu. Magani fa, magani, magani da jama'ar su za su sha, magani, magani da jama'ar su za su sha. Za a iya raba kuɗin a kasa a cinye kuɗin. Allah ya ce, allazina takadu dinahum lahwan wa la'iban, su ne waɗanda suka riƙi addinin su wasa da shagala, wa garrathumul hayatud duniya, rayuwar duniya ta ruɗe su, fal yawma nansahum. Allah ya ce to a yau za mu mance da su, za mu yi watsi da su. Yana daga cikin uquba mafi muni da Allah zai ma bawa ko a rayuwar duniya ne, shine Allah ya fita harkar mutum. Yana daga cikin uquba mafi muni da Allah zai yi wa bawa ko a nan duniya ne, shine Allah ya fita harkarsa, bare kuma a fita harkar mutum a lahira. Allah ya ce fal yawma nansahum, a yau za mu yi watsi da su, za mu bar su a cikin halin kakanikayi, kama nasu liqa a yaumihim hadha, kamar yadda suka mance suka yi watsi da haɗuwa da wannan ranar tasu ta ranar alkiyama. Wani duk maganan da ake na alkiyaman nan ko a jikinsa. Wani in an gaya mishi sai ce su ɗin ma ba su samu ba ne. Haka ne ko? Ai irin wannan kar Allah ya sa wani mai rabo ma ya samu. Ku da kuka samu ku je ku yi ta yi.